الرحيم. الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وتختار. فسبحانه من إله يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه على حلو القضاء ومر الأقدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A cikin wannan ranar ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya yi daidai da 2 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. A cikin wannan masallacin na Zaidu dan Thabit, a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo, sa'annan a cikin babbar jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma mai daraja tun a farkon wannan watan na Ramadan, wata mai albarka. Muna fassara littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wato littafin Alƙur'ani. Ya Allah, ka sanya mu a cikin ceton Alƙur'ani a gobe kiyama, wanda har wa yau wajiya ba mu gushe ba a cikin wannan surar mai ɗimbin daraja da albarka, wato Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, as-sab'ul mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda babu ko shakka wannan sura ce mai daraja mai albarka. Da a ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za su tsaya su yi dogon tunani, su yi zurfin bincike a cikin wannan surar, da yadda malaman sunna suka fassara wannan surar, to babu ko shakka da sun ƙara darajar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke ƙoƙarin faɗaɗa bayani a cikinta don mu fahimci cewa ma iya ganin sura mai gajerun ayoyi a cikin Alƙur'ani, sai dai mai faɗin ma'ana, babu ko shakka. To daga cikin waɗannan surorin akwai Suratul Fatiha, wanda muna cikin bayani game da aya ta ƙarshe daga cikin ayoyin wannan surar.
Wadda muka ɗauko bayani dogo game da lamarin alhidaya. Wannan addu'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ta a kanmu a cikin kowace sallah ta farilla da nafila. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shigar da mu tafarki madaidaici. Sai Allah ya bayyana muna wannan tafarkin madaidaici, tafarkin suwaye da ya kamata mu zauna a kan shi, mu bi shi, mu san shi don mu yi rayuwa a kan shi a nan gidan duniya har zuwa lokacin da za mu haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya bayyana muna cewa siratal ladhina an'amta alaihim shine tafarkin waɗannan da kai ni'ima a gare su, in ji Allah. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana suwaye a cikin suratul Nisa, a inda Allah yake cewa wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya ma Allah biyayya kuma ya ma Annabi Muhammad biyayya sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana tare da waɗanda aka yi ni'ima a gare su daga cikin annabawa da siddiƙai da shuhada'u da bayan Allah na kirki, yana tare da su a cikin gidan aljanna firdausi, in ji Allah. Madalla da waɗannan su zanto maƙwabtanka a cikin gidan aljanna. Madalla da waɗannan su zanto su ne ababen koyinka a nan gidan duniya. Ya Allah, ka ba mu ikon tabbatuwa akan hanyarsu har zuwa lokacin da za mu haɗu da kai. Wanda ‘yan uwa musulmi, muna bayani game da rayuwa ta waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ni'ima a gare su, don mu ma mu samu albarkar da suka samu, har mu samu ni'imar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, har mu samu zama akan tafarkinsu don mu rabauta da abin da suka rabauta da shi a gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu ikon rabauta da abin da suka rabauta da shi. ‘Yan uwa musulmi, a yau tafsirin mu za mu yi bayani game da falalar mutuwar shahada, falalar neman Allah mutuwar shahada, falalar roƙon Allah shahada a cikin addinin shi. Wallahi azim, wannan daraja ce mai girma a cikin rayuwar bawa. Ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah zai ma ya baka ikon tabbatuwa da samun shahada kamar yadda waɗannan ashuhada'u da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani suka samu. Wanda babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana falala da ke cikin mutuwar shahada bisa ga hanyar shi, bisa ga tafarkin shi a cikin addinin shi. Ya zamto Allah ya ma baiwa ko Allah ya miki baiwa ta mutuwa a cikin hanyar Allah, a cikin tafarki na as-siratul mustaqim, wallahi wannan babbar daraja ce. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna ayoyi a cikin Alƙur'ani masu alaƙa da wannan, kamar yadda malaman sunna masu tafsiri suka yi bayanin abubuwan da ke cikin waɗannan ayoyin, abubuwan da ke ƙunshi a cikinsu. Wanda babu ko shakka akwai aya da ke cikin Alƙur'ani a suratul Baqara da take bayyana muna darajar da ke da ashuhada'u, waɗannan da Allah ya yi ni'ima a gare su, waɗannan da Allah ya yi albarka a cikin rayuwarsu, wanda shahidai ba su ƙare ba a cikin duniya tun lokacin mutuwar waɗancan. Dare da rana samun shuhada'u ake. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Allah yake cewa a suratul Baqara: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kada ku yadda ku ce ga waɗannan da aka kashe a cikin hanyar Allah, wurin kariyar addinin Allah, wurin kariyar sunnar Annabi Muhammad, wurin kariyar imaninsu da tabbatuwa akan as-siratul mustaqim, kada ku ce amwatun, matattu ne. Allah ya hana a kira su matattu, bal ahya'un, sai dai su rayayyu ne, babu ko shakka a wurin Allah. A namu ɗauka sun mutu saboda jikukunansu ba su rayu a gidan duniya, amma farayayyu ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Walakin la tash'uru, sai dai ku ba ku san da wannan ba.
Saboda ku na ku ɗauka sun riga da sun mutu, don haka da ruhukansu da jikukunansu sun mutu ga baki ɗaya. Amma a wurin Allah farayayyu ne, sai dai mu ba mu sani ba, in ji Allah. Haka ma Allah yake cewa a suratu Ali Imran: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshirun billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kada ku taɓa tsammani, kada ku taɓa tsammani a cikin rayuwarku cewa waɗannan da aka kashe a cikin hanyar Allah, a cikin addinin Allah, a wurin kariyar imaninsu, cewa matattu ne. Kada ku taɓa tsammanin wannan. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sai dai su rayayyu ne, a wurin ubangijinsu ake azurta su, a wurin ubangijinsu ake musu ni'ima, a wurin ubangijinsu ake kula da su, in ji Allah. Farihina bima atahumullahu, suna masu farin ciki da abun da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, min fadlihi, na falalarsa. Farin ciki suke yi duk da ba su rayu, suna rayuwa ta barzakhu, amma suna cikin farin ciki saboda Allah ya tsinkayar da su gidansu a cikin aljanna. Allah ya tsinkayar da su matansu a cikin aljanna. Allah ya tsinkayar da su ga abun da zai faranta musu rayuwa a cikin aljanna. Wallahi babu wahala a cikin rayuwarsu. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, kuma suna masu bishara, suna masu isar da alkhairi ga waɗannan da ba su haɗu da su ba, min khalfihim, waɗannan da suka baro a gidan duniya, waɗannan da ya kasance sun baro su a gidan duniya, suna nan gidan duniya ba su san lamarin da ke faruwa ba a cikin kabari. Su dai sun tafi a cikin tafarkin Allah, an kashe su a wannan halin, amma kira suke ga mutanen duniya, ina ma da a ce muna ji, su ce ku yi ƙoƙari ku mutu a cikin tafarkin Allah, ku yi ƙoƙari ku mutu a cikin as-siratul mustaqim, wallahi za ku samu arziki a wurin Allah. Suna gaya musu cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mu fa mun tarar da babu tsoro gare mu, babu bakin ciki gare mu, saboda bisa ga tafarkin Allah muka mutu, saboda bisa ga addinin Allah muka mutu. To meye abin bakin ciki gare mu? To meye abin tsoro gare mu? To meye abin damuwa gare mu? Wallahi duk wanda ya mutu kan tafarkin Allah bai da tsoro, bai da bakin ciki, in ji Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon mutuwa akan tafarkinka. Wanda Ibnu Kathir, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, rahimahullahu ta'ala, ya ambata a cikin tafsirul Qur'an al-Azim a mujallar na farko shafi na 87, yana mai bayani, yana mai sharhin wannan ayar da hadisai ingantattu daga wurin Annabi Muhammad. Yake ruwaito cewa qala an-nabiyyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: arwahuhum fi jawfi tayrin khadr. Ruhuhuka na shahidai waɗanda suka yi mutuwar shahada suna a cikin cikin wani tsuntsu kore, in ji Annabi Muhammad. Laha qanadil mu'allaqatun bil arsh, suna da wasu kendul kendul, suna da wasu fitillu masu haske waɗanda suke rataye ga al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Ruhukan shahidai suna a cikin cikunan tsuntsaye koraye, in ji Annabi Muhammad. Wanda tasrah min aljannati haythu sha'at, waɗannan tsuntsaye na ta shawagi a cikin gidan aljanna duk inda suka so, su bi wannan hanyar, su bullo wannan, su je wannan wurin cikin gidan aljanna. Ga ruhukan shahidai a cikin cikunansu. Thumma ta'awi ila tilkal qanadil, sa'an nan kuma idan abun nan suka ƙare shawagin su, za su zo zuwa ga waɗannan gidajen nasu da ke rataye ga al'arshin Allah. Wanda Ibn Kathir yake ƙara bayani yake cewa inna Allah azza wa jalla yattali'u alaihim fa yas'aluhum. Allah mai girma da buwaya zai tsinkayo waɗannan shahidai, ruhukan nasu, sai ya tambaye su. Allah zai dube su sai ya ce: hal tashtahuna shay'a?
Shin ko kuna sha'awar wani abu? Shin ko akwai abun da kuke buƙata? Fa yaqulun, sai su ce, ayu shay'in nashtahi wa nahnu nasrahu fil janna haythu nashi'na. Shin wai meye abun da za mu yi sha'awa? Me za mu buƙata a wurin Allah? Gashi muna shawagi a cikin gidan aljanna duk inda muka ga dama. Fa yukarriru su'al, Allah ya sake tambaye su, akwai abin da kuke buƙata? Akwai abin da kuke sha'awa? Fa yaqulun, sai su ce, nuridu an narudda arwahana ila ajsadina, muna so a mayar muna da ruhukan mu a zuwa ga jikukunan mu, a mai san muna ruhukan mu a cikin jikukunan mu, hatta nuqtala fi sabilika marratan ukhra, har a kashe mu a cikin hanyarka, a cikin addininka a wani lokaci na biyu. Lima yarawna min thawabi shahada, saboda abun da suka gani na ladar shahada a cikin addinin Allah. Za su yi fatar a mai da su gidan duniya, a kashe su, a sake kashe su don su samu gidan aljanna. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sake ambatawa a cikin Alkur'ani a wannan ayar da muke ƙoƙarin fassarawa, da muka halasto ta tare da wannan da ke cikin Suratul Baqara, cikin Suratul Fatiha: wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda Dr. Ali Muhammad As-Sallabi rahimahullahu ta'ala yake bayani game da wannan ayar da Allah ya ambata, ya ce wa ni'mar sahba sahbatal ladina dhakarahumullahu ta'ala minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Ma dalla da abokantaka, ma dalla da zama, ma dalla da maƙwabtaka tare da waɗanda Allah ya ambace su cikin waɗanda ya musu ni'ima daga cikin annabawa da siddiƙai da shuhada'u, shahidai da bayan Allah na kirki, fi manazil firdaus al'a'la fi jannatin na'im, a cikin matakai na gidan aljanna firdaus mafi ɗaukaka, a cikin gidan aljannoni na ni'ima. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa duk wanda aka kashe shi a cikin addini ne akan as-siratul mustaqim dan kariyar imani, wannan ya rabauta tare da Allah, kasuwancin shi yayi riba, ba zai yi da ya sani ba, ballanta na tsoro, ballanta na bakin ciki, ballanta na firgici a gobe kiyama. Allah ya ce a Suratul Tauba: inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce lalle Allah ya sai rayuka da dukiyoyi na muminai cewa zai ba su gidan aljanna, su ba da rayukan saurin kariyar addinin Allah, su ba da rayukan saurin kariyar imani, su ba da rayukansu a wurin tsayuwa akan as-siratul mustaqim, su ba da dukiyoyinsu wurin taimakon addinin Allah, gina masallatayya, gina makarantun ne, ciyar da bayin Allah, gina ma masu ƙaramin ƙarfi gidaje, ba su sana'o'i, tallafa musu, su yi wannan. Allah ya ce ya musu alƙawarin zai ba su gidan aljanna. Me Allah yake nema a wurinsu? Yuqatiluna fi sabilillah, su je su yi yaƙi a cikin hanyar Allah, su je su yi yaƙi a wurin taimakon addinin Allah, ya zamto kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Kalmar Allah ita ce mafi ɗaukaka, sa'an nan waɗannan da suka kafirce ma Allah kalmar su ta zanto ita ce mafi kaskanta a doron ƙasa. Ya zanto tuta ta musulunci ke ta shawagi a cikin samaniya. Wa yaqtulun, sai su je su yi yaƙi, wa yuqtalun, su ma a kashe su, su kashe kafirai a fagen daga wurin tabbatar da addinin Allah, wurin tabbatar da cewa ba a bautar kowa a doron ƙasa sai Allah. Su ma a kashe su can, kar su dawo gidajensu, su kashe a kashe su. Wa'adan alaihi haqqa, wallahi wannan alƙawari ne daga wurin Allah na gaskiya, Allah bai karya.
Wanda ya yi shi fit Taurata, a cikin Attaura, wal Injila, da cikin Injila, wal Qur'ani, da kuma cikin Alqur'ani. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Wa yafi Allah cika alƙawari? Babu shi a duk duniya. In dai Allah ya ma alkawari cewa zai baka gidan aljanna, abun da ke tsakaninka da shiga gidan aljanna shine kaɗai mutuwa. Da ka mutu zaka samu gidan aljanna. Matsuwar ka aikata wannan aikin da Allah ya rataye alkawarin shi a cikin shi. Fastabshiru, don haka ku yi albishir, don haka ku yi farin ciki, bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, da wannan cinikayyar, da wannan kasuwancin da kuka yi tare da Allah. Wa dhalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma, rabauta mai girma a gidan duniya. Allah ya ambaci wannan, wanda ad-Doktor Ali Muhammad As-Sallabi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin littafinsa da ake kira Fadlu Shahadati wa Manzilatu Shahid, a shafi na 9, yake cewa yuwaddihu anna Allah ashtara min almu'minin, yana mai bayyana cewa Allah ya siya daga wurin mu'minai. Me ya siya daga wurin su? Nufusahum, rayukansu, linafasati haladaihi, saboda tsadar rayukan mumini a wurin Allah. Babu abun da ya fi tsada a wurin Allah kamar ran mumini. Shi yasa Allah ya bayyana cewa da aka ran mumini guda, gara sama ta faɗo ga baki ɗayanta, gara duniya ta rikice ga baki ɗaya. Mumini wanda ke kai goshi a gaban Allah ya yi sallah, wanda ke roƙon Allah a lokacin da yake cikin damuwa, ya ce Allah kaɗai zai bauta ma, da a kashe shi to wallahi gara duk duniya ta rikice ga baki ɗayanta. Amma mu duba abin da ke faruwa a wannan zamanin. Dama Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya cewa yana daga cikin alamomin tashin alkiyama an ya kathura alharaju, alharaju ya waita. Suka ce mai alharaj? Ya ce alƙatalul qatal, kisa za a dinga yi, kashin bayan Allah ba a ma san ta ina ba, hatta ya zamto shi wanda ke kisan bai san dan me yake kisan ba, wanda aka kashe bai san dan me aka kashe shi ba. A cin mai a cikin gidan shi, a cikin gona tai, a banka mai wuta, a sa wuka a yanka shi kamar yadda ake yankan rago, a jefa musu bama-bamai, a sa bindigu a yi ta harbin su. To wallahi irin waɗannan mutanen da ake kashewa, in dai suna kan as-siratul mustaqim da imani, ba su yi hasara ba. Ruhukansu ba sa tafiya a banza. Ihsanan minhu wa fadla, Allah ya sayi ruhukan muminai ne saboda kyautatawa Allah da falalar Allah. Wa kataba dhalika al-aqd al-karima fi kitabihi al-azim. Allah ya rubuta wannan alƙawarin mai karimci a cikin littafin shi mai girma cewa zai ba su gidan aljanna. Wa yudifu naqalan an kitabin fadl shahada, wanda a nan ne aka ci wannan bayanin. Wanda Allah ya sake ambatawa a surata Ali Imran, wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahma khairun mimma yajma'un. Allah ce wallahi da za a kashe ku a cikin hanyar Allah, komai take kayawa kakkabar musulunci, komai take kayawa kakkabar imani, ka zauna cikin imanin daren daken duk inda ka samu rayuwarka a cikin kowane hali. To wallahi da za a kashe ku a cikin hanyar Allah, aw mutum, ko kuma ku mutu a cikin addinin Allah, la maghfiratan, wallahi wata irin gafara ce za ku samu, min Allah, daga wurin Allah, wa rahma, da kuma rahma za ku samu a wurin shi, wanda khairun mimma yajma'in, shi an mafi alkhairi fiye da abin da suke tarawa a gidan duniya na dukiyoyi da motoci da kayan alatu ga baki ɗaya. Wanda malaman tafsiri suke ambatawa, suke cewa asharu ila anna hadhihi al-aya tatadammanu ma'ana at-tafdil, wannan ayar ta ƙunshi ma'ana fifitawa. Fama inda Allah min al-maghfirati war-rahma khairun wa abqa min kulli ma yajma'u al-insan fi hadhihi ad-dunya al-faniya. Cewa abun da ke a wurin Allah na gafara da rahama ya fi alkhairi fiye da abun da mutane ke tarawa a gidan duniya mai karewa. Duk abun da ka tara mai karewa ne, ko dai kai ka je ka bar shi ko shi ya tafi baka ga baki ɗaya. Wannan shine rayuwar duniya. Don haka ka san abin da zaka aikatawa gabanin haɗuwa da Allah.
Wanda malamai sun fassara al-maghfira huna bi annaha taghdiyatu dhunubi wa mahwiha, cewa za a rufe zunubansu, za a shafe zunubansu ga baki ɗaya, kamar yadda za mu ji a cikin hadisan Annabi Muhammad. War rahma bi annaha al-in'am wal ikram bil janna, wanda rahmar da Allah zai musu, Allah zai ba su ni'ima, Allah zai mutunta su da samun gidan aljanna a gobe kiyama. Wanda ‘yan uwa musulmi, wannan duk yana bayanin falalar mutuwa a cikin addinin Allah. Falalar mutuwa ta same ka kana akan as-siratul mustaqim, siratul ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ka azurta mu da mutuwa akan addinin shi. Wanda ‘yan uwa musulmi, a nan za mu lura akwai hadisai da yawa daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke bayyana muna falalar shahada a cikin addinin Allah. Ya Allah, ka azurta mu da shahada. Akwai hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce, yu'ta birrajuli min ahlil jannati yawmal qiyamah, za a zo da wani mutum daga cikin 'yan aljanna a ranar alkiyama. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce, yabna adam, ya kai ɗan adam, kaifa wajadta manzilak, kaka ka samu masaukinka a cikin gidan aljanna? Fa yaqulu, sai ya ce, ai rabbi, ya Ubangiji, khairu manzilin, khairu manzilin, na sami masauki na a gidan aljanna mafi alkhairin masauki. Fa yaqulu, sai Allah ce, sal, ka roƙe ni wani abu, wa tamanna, kai burin in baka wannan abu, ka roƙe ni. Bayan fa ya shiga a gidan aljanna. Fa yaqulu, sai ce, ma as'alu wa atamanna illa an taruddani ila dunya, babu abin da nake roƙo, babu abin da nake buri nake fata face ka maida ni a gidan duniya. Fa uqtalu fi sabilika ashra marrat, dan a kashe ni a cikin hanyarka, a cikin as-siratul mustaqim so 10, in mutu a sake maida ni, a kashe ni a sake maida ni a gidan duniya. Lima yara min fadli shahada, saboda abin da ya gani na falalar shahada a cikin addinin Allah. Babu wanda ke burin a maida shi gidan duniya a kashe shi sau 100 kamar wanda ya mutuwa a cikin tafarkin Allah. Shi kaɗai ke fata, amma duk wanda ba haka ba, wallahi burin yake ya dawo dai din don ya gyara ɓannar da ya aikata. Shi wancan shahidin yana fatar a mai da shi ne a kashe shi don ya samu falalar da ke cikin gidan aljanna, ba don raki ba, ba don cewa ya kuskure ba, a'a, ƙara daɗin buƙata yake a wurin Allah ya ƙara bashi ni'ima a cikin gidan aljanna. Su ne Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani, lillazina ahsanul husna wa ziyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك
Ula'ika humul mu'minun.
أولئك هم المؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna a cikin suratu Yunus cewa waɗannan da suka kyautata, lilladina ahsanul husna wa ziyada, suka kyautata suka yi aikin alkhairi a gidan duniya, za su ƙara samun ƙari a wurin Allah. Wanda a ziyada shine Allah Maɗaukakin sarki zai ba su matan gidan aljanna. A duk lokacin da ya zauna tare da haura min huril janna, mata guda daga cikin matan gidan aljanna, zai ɗauki shekaru 500 tare da ita, yana jin daɗi tare da ita. Bayan shekarun sun wuce, ko da zai farkawa ya juya gefen shi na dama, sai ya sake ganin wata mata wadda ta fi wannan kyau, sai ya tambaye ta, man anti ya amatalla, ke ko wace ce ya ke baiwa Allah? Sai ta ce, ana allati min allati qala Allahu fihim lil ladina ahsana alhusna wa ziyada. Ina cikin matan da Allah ya ce waɗannan da suka yi aikin alkhairi suka kyautata za su ƙara samun ƙari.
Haka zai sake ɗaukar shekaru tare da ita, ya sake juyowa, ya sake tarar da wata ita ma, ya tambaye ta, ke wace ce baiwar Allah? Ya tarar da ita wannan tafi waccan kyau daɗin da daɗi sosai. Ta ce mu ne cikin waɗanda Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce lamma usiba ikhwanukum bi Uhud, a lokacin da aka sami ƴan uwanku a yaƙin Uhudu da cutarwa, aka kashe su suka mutu, ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khudr, Allah ya sanya ruhukansu a cikin cikin wani tsuntsu kore, taridu anharul janna, waɗanda waɗannan tsuntsayen suna zuwa wurin ƙoramin gidan aljanna, ta'akulu min thimariha, suna ci daga 'ya'yan itacen waɗannan ƙoramun, waɗannan itacen da ke kewaye da waɗannan ƙoramun na gidan aljanna. Wa ta'awi ila qanadil min dhahabin mu'allaqatin fi dhillil arsh, sai su dawo idan sun ƙara wannan shawagin zuwa ga wasu gidaje da ke rataye da al'arshin Allah waɗanda aka yi su da zinari. Wannan falala ce da waɗanda kaɗai suka mutu akan tafarkin Allah, tafarki na as-siratul mustaqim, suke samu a cikin rayuwa. Wanda wannan shi zai bayyana maka haƙiƙanin rayuwa ta waɗanda suka mutu akan tafarkin Allah, da Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am. Farihin.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa yastabshiruna bil ladina min khalfihim. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa kada ku taɓa tamanin duk wanda aka kashe shi a cikin tafarkin Allah, ‘yan uwanmu da ke mutuwa a Falastinu da ƙauyukanmu na Najeriya gabaki ɗaya, waɗanda ke kan tafarkin Allah aka kashe su akan as-siratul mustaqim, wallahi ba su yi mutuwar banza ba, suna cikin farin ciki, rayayyu ne a wurin Allah, azurta su ake yi. Ruhukan suna cikin waɗannan cikunan waɗannan tsuntsaye, in ji Annabi Muhammad, suna shawagi a cikin gidan aljanna saboda sun mutu akan tafarkin Allah. Wanda wannan hadisi ingantacce ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda yana cikin Sahihul Ahadith al-Qudsiyya na Sheikh Mustafa al-Adawi hafizahullahu ta'ala, wanda ma al-Imam Muslim ya rawaito shi, Allah ya ji kanshi mishi rahama. Haka ma ga falalar da ke da shahidi, babu wanda ke samun wannan darajar sai wanda ya mutuwa ta shahada, mutuwa akan as-siratul mustaqim, mutuwa akan riko da sunnar Annabi Muhammad, mutuwa akan imani. Shi kadai ke samun wannan falalar a duk tarihin sunnar Annabi Muhammad, a duk tarihin addinin musulunci. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad ingantacce, wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 1663, ya inganta daga Annabi Muhammad. Hadisi ne daga Miqdam bin Ma'adi bin Alkindi, Allah ya kara mushi yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce lishahidi inda Allah sitti khisal. Shahidi yana da wasu ɗabi'u, halaye guda uku, wata karama da Allah zai mai guda shida a wurin Allah, in ji Annabi Muhammad. Na farko, ya gafirullahu lahu fi awwal daf'a, Allah zai gafarta mai dukkanin zunuban shi a ɗigon farko na jinin shi da zai fara ɗiga a ƙasa, in ji Annabi Muhammad. Duk wanda ya mutuwa kan tafarki na Allah, wurin kariyar addinin Allah, matsayin shahidi, jinin shi na farko da zai fara ɗiga a ƙasa, sai Allah ya gafarta mai dukkanin zunubai ne, in ji manzon Allah. Wa yara maq'adahu min aljanna, sa'an nan sai Allah ya nuna mai Masauki ne, mazauni ne, gidan shi a cikin aljanna. Wa yujaru min azabil qabr, sa'an nan sai an bayyana mai cewa za a tsare shi daga azabar kabari. Na huɗu, wa ya'manu min faza'il akbar, sa'an nan zai samu aminci, Allah zai kare shi daga firgicin da ke farfajiyar alkiyama, wanda firgici ne da ɗan adam bai taɓa ganin tashin hankali irin shi ba cikin rayuwa. Su ne Allah ya ce wahum min faza'in yawma idhin amin.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Su ne waɗanda suka kasance amintattu ne daga firgici da tashin hankalin da ke farfajiyar alkiyama. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Sa'an nan wa yud'u ala ra'asihi tajul waqar, za a ɗora mushi kambe, hula ta nutsuwa, ta aminci, ta cin nasara akan kai ne, in ji Annabi Muhammad. Al-yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yaqutu kwara guda da ke cikin wannan hular da ake ɗora mai akai ne tafi alkhairi fiye da duniya da dukkanin abin da ke cikin duniya. Allah na karrama duk wanda bai tafarke shi. Wa yuzawwiju 72 zawjatan min al-hur al-'ain, kuma za a aura mai mace 72 daga cikin matan gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Mutum ɗaya, hurun maqsuratun fil khiyam. Allah ya ce lam yatmithunna.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa irin waɗannan matan takaitattu ne ga matan ga mazajensu kaɗai, ba sa ɗaga ido su kalli wasu mazajen, wasu mazajen su ma ba sa kallon su. Muminai kaɗai ke da su, shahidai kaɗai ke da su, bayan Allah kaɗai ke da su, waɗanda suka zanto akan as-siratul mustaqim. Kuma babu wani mutum ko aljani a cikin gidan duniya da ya taɓa shafar jikinsu, babu gabaki ɗaya.
Allahu Akbar.
Na mazajen gidan aljanna ne kawai, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wai shafa fi 70 min aqaribihi. Daraja ta shida, Allah zai ba shi ceton mutum 70 daga cikin makusantan shi. Zai ɗauko mahaifiya ta ya cece ta a shigar da ita gidan aljanna, mahaifin shi, matar shi, ɗanɗan shi, malaman shi. Sai shiga a cikin wannan min aqaribihi, duk wanda ya zamto makusanci ne zai samu wannan darajar, in ji Annabi Muhammad. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Wallahi ba karamar mutuwa bace Allah ya azurta mumini da ita. Sa'an nan gashi ya inganta a hadisin Annabi Muhammad wanda ke cikin Sahihu Sunan Abi Dawuda, hadisi na 1520, a cikin Sahihu Muslim hadisi na 1909, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa daga Annabi Muhammad ya ce man talaba shahadata sadiqan, duk wanda ya roki Allah yin mutuwar shahada yana mai gaskiya a cikin zuciya tai, u'tiyaha walau lam tusibhu, wallahi za a bashi falalar mutuwa ta shahada ko da ko bai mutu a fagen daga ba, ko da bai sami mutuwar shahada ba, in ji manzon Allah. A wata riwaya Annabi Muhammad yake cewa man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashihi. Duk wanda ya roki Allah mutuwar shahada da gaskiya, babu ƙarya, da gaskiya ya roki Allah mutuwar shahada, to Allah zai isar da shi masaukaiya na shahidai a ranar alkiyama ko da ya mutu a gadon matar shi, in ji Annabi Muhammad. Mu dinga roƙon Allah mutuwar shahada bi sidiqin, ƴan uwa musulmi, za mu samu wannan darajar, in ji Annabi Muhammad. Wanda gashi Allah ya lamunce ma duk wanda ya mutu mutuwa ta shahada da samun tsira a gobe kiyama, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce, wanda wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Silsila as-Sahiha, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, daga dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda da shi da mahaifin shi, ya ce Annabi Muhammad ya ce ayyuma abdin min ibadi, Duk bawan da daga cikin bayina kharaja mujahidan fi sabili, ya fita yana mai jihadi a cikin hanyata, ibtigha'a mardati, yana mai fatan samun yardata. Bai je dan riya ba, bai je dan nuna jarumta ba, abin da yasa ya je dan Allah kawai ya je. Saboda aiki Allah bai karɓa ta sai idan ya zanto an yi shi dan ɗai samun fuskar Allah. Shine kiran Allah a cikin Alƙur'ani fil adid min ayatil qur'aniyya, ayoyi da yawa, wa ma umiru illa liya'budu Allah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
A cikin Suratul Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
A cikin Suratul An'am, qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Na'am. Man kana yuridu al'ajilata a cikin Suratul Isra'i.
من كان يريد العاجلة عجلنا لهم فيها
Ma nasha'u liman nurid.
عجلنا لهم فيها ما نشاء لمن نريد.
Na'am.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Babu ko shakka cikin waɗannan ayoyin duka Allah na isarwa ga al'ummar Annabi Muhammad idan za su yi aiki, su yi aiki don Allah kawai. Shine babban matakin samun nasara. To Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya fita yana mai jihadi a cikin hanyar Allah don fatan yarda Allah, damintu lahu an arji'ahu bima asaba min ajrin wa ghanima. Na lamunce mai, inji Allah, zan mai da shi zuwa ga iyalin shi da abin da ya samu na ganima da kuma lada. Wa in qabattuhu, in kuma na karɓi rayuwa ta yi, an aghfira lahu wa arhamahu wa udkhilahu aljanna. Na lamunci zan gafarta mai, zan ji kainai, kuma zan sanya shi a gidan aljanna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wanda al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin tafsirin shi a mujallar na biyu shafin 364, haka ma da mujallar na huɗu na bakwai shafin 348, cewa a cikin wannan ayar faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa al-hadithul qudusi yuwaddihu anna Allah ta'ala takaffala bi nafsihi lil Mujahid fi sabilihi bi ihda al-husnayayn. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan hadisin ya kallafa ma kanshi ga rayuwar mumini, ga rayuwar mujahidi, ga rayuwa ta shahidi a cikin hanyar shi. Allah ya kallafa ma kanshi game da kyawawa, ɗayan kyawawa guda biyu, imman nasr wal auda bil ajr wal ghanima, ko dai Allah ya ba su nasara ta hanyar samun lada da ganima ya koma a wurin iyalin shi, wa imma shahada, ko kuma ya samu shahada allati tujibul maghfira war rahma wa dukhulil janna, wanda ke wajabtar da samun gafara Allah da rahamar Allah da shiga a cikin gidan aljanna. Fa huwa rabihun fi kulli ahwal, shi dai koya ta kaya mai cin riba ne a cikin dukkanin haluka. Shi yasa Allah ya kiraye mu a cikin Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijara.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na'am.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar cewa ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, ya ku mumine, kuna so in muku nuni zuwa ga wani kasuwanci wanda zai tseratar da ku daga azabar wunin nan mai tsanani? Shine ku yi imani da Allah, ku yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku a cikin addinin Allah. Ku yi ƙoƙari ya zamto ko da a ce ba ku samu zuwa wurin jihadi ba, ku yi fatar zuwa wurin jihadi, ku yi fatar samun mutuwar shahada a cikin addinin Allah. Saboda wannan kasuwanci ne wanda babu taɓara, babu hasara a cikin shi, da dai a ce kun sani. So Allah ya isar da wannan zuwa gare mu. Mutuwar shahada akwai daraja, 'yan uwa musulmi, Allah ka azurta mu da ita. Wanda ma babu ko shakka akwai wani hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ke cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 1668, yana cikin Muslim hadisi na 1886, ya inganta daga Annabi Muhammad. Hadisi na Abu Hurairah, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa manzon Allah ya ce ma yajidu shahidu min masil qatl, abunda shahidi yake samu na shafuwa na kisa, abunda shahidi ke samu a wurin jihadi, a wurin yaƙi, a fagen daga na kisa da ake mushi, bai samun wani raɗaɗi a cikin wannan kisan. Mutuwa ce da a duba ta mutane, mutuwa babu ko shakka mai zafi, kisa ne mai zafi, mai raɗaɗi, amma a wurin Allah da shi shahidin a lokacin da ake kisan shi, a lokacin da ake harba bindiga zuwa gare shi, a lokacin da ake jefa bam zuwa gare su, a lokacin da ake saran shi da takobi, bai samun wani raɗaɗi na mutuwa illa kama yajidu ahadukum min masil qursa, sai face kamar yadda ɗayan ku yake samun irin kamar a ce tarmani ya cije shi, wannan fa irin cizo na tarmani ko cizo na tururuwa, in ji Annabi Muhammad. Zafin da kake ji a lokacin da tarmani ya cije ka, irin wannan shahidi yake samu a fagen daga a lokacin da kashe shi, in ji Annabi Muhammad. Wanda akwai wata ruwaya daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yadda, Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, yake cewa manzon Allah ya ce yaghfaru lishahidi kullu dhanbi kullu dhanbi illa ad-dayn. Shahidi ana gafarta mai dukkanin zunubi in bancin bashi. Bashi bala'i ne, yan uwa musulmi. Idan ana bin ka ka biya. Duk wanda ya mutu da bashi ba a biya mishi ba, wallahi wannan babu ko shakka ko da yayi mutuwa ta shahada, wannan haƙƙin bashin yana akan shi a gobe kiyama, saboda haƙƙin bayin Allah ne. Shi na wurin Allah ya yafe maka, saboda Allah tawwabun gafur ne, saboda Allah mai gafarta mun bayi ne. Amma idan ka san akwai tsakaninka da kai da bayin Allah, kai gaggawa ka biya. Allah ba zai yafe maka haƙƙin bayin shi ba. Mu dubi wannan mutuwa ta shahada mai daraja. Allah na gafarta ma bayi, Allah na musu falala kaza da kaza idan suka mutu kan tafarkin shi, amma ba shi wallahi ba a yafewa, sai an biya, in ji Annabi Muhammad. Allah Maɗaukakin sarki yana sauwaƙe ma shahidi magagin mutuwa. Allah na sauwaƙe mushi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai face kamar yadda mutum yake samu idan tarmani ya cije shi, wannan raɗaɗin da kake ji irin shi shahidi ke ji a lokacin da ake ɗiban rayuwar shi, in ji manzon Allah, dan sauwaƙe musu, dan cire musu kwankwanto na alƙawarin da Allah ya tabbatar musu a gobe kiyama. Za su samu wannan, in ji manzon Allah. Sa'an nan ‘yan uwa musulmi, mutuwar shahada babu ko shakka bata takaitu kaɗai ba da wanda ya mutu a fagen daga.
Idan da haka ne, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad wanda ke cikin Sunan Ibn Majah, manzon Allah yake cewa da sahabban shi suna lissafa shahidi, suna magana kan shahada, cewa wanda ya mutuwa fagen daga kaɗai ne a shahidi. Sai ke cewa idan da haka nan ne, ashe da shahidai a cikin al'ummar Annabi Muhammad sun karanta. Shahidai suna da yawa, ba dole sai wanda ya mutu a fagen daga ba, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ingantacce wanda ke cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2829, wanda hadisi ne daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce ash-shuhada'u khamsa, shahidai mutum biyar ne a sunnar Manzon Allah. Na farko al-mat'un, wanda ya mutu a cikin annoba. An samu ta annoba da Allah ya jarabci bayi da ita, cikin wannan annobar sai mutum ya mutu, to wannan ya mutu mutuwa ta shahada matsawar musulmi ne, in ji manzon Allah. Kaga wanda ya mutu a cikin annoba shahidi ne a sunnar Annabi Muhammad. Wal mabatun, da wanda ya mutu da ciwon ciki. Duk wanda Allah ya jarabce shi da ciwon ciki yayi ajalin shi a cikin gidan duniya, shi ma shahidi ne, in ji Annabi Muhammad. Wa sahibul hadim, haka ma da wanda gini ya faɗo mishi, ana gina sai ginin ya rizgo mai, gidan sama ne ya faɗo mai ko bulo ne ya faɗo mai, ana cikin gini ko rufin gabaki ɗaya rusga gare shi gabaki ɗaya, ya mutu dai a cikin gini, a ƙarƙashin gini, wannan shi ma shahidi ne, in ji Annabi Muhammad. Haka ma wal mar'atu tamutu bi juma'i, da matar da ke mutuwa a wurin haifuwa. Matar da duk ta mutu tana ɗauke da ciki a wurin haifuwa, a asibiti ne ko a gida wurin naƙuda, ita ma wannan shahidi ya ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A shekaran jiya muka samu irin wannan albarka gaɗe daga cikin mahaifanninmu, ta mutu a wurin haifuwa. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓi shahadarta, Allah ka gafarta mata da dukkanin sauran shahidai mata ga baki ɗayansu. Haka ma na biyar shine wato wal hariqa, da wanda ya mutu a cikin gobara. An yi gobara a gida, an yi ta neman agaji, ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki bai azurce shi da fitowa a cikinta ba, wuta ta cinye shi, shi ma wannan shahidi ne, in ji manzon Allah. Kaga ashe shahidai a cikin addinin musulunci suna da ɗimbin yawa a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Lalle babu ko shakka wannan yana nuna mana faɗin rahamar Allah ga bayin shi, bai takaitar da wannan kaɗai ba a cikin lamarin jihadi. Kaga waɗannan mutanen da manzon Allah ya lissafa duka babu ko shakka shahidai ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda ba su kaɗai ba, Annabi Muhammad ya ambaci waɗanda ke samun falala ta shahidai ta shahada a cikin hadisi ingantacce wanda ke cikin Sahihu Muslim, haka ma yana cikin Sahihul Jami'us Saghir, yana cikin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi da Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali, Allah ya ji kansa musu rahama. Annabi Muhammad ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi a wurin kariyar dukiya ta, shi ma shahidi ne, in ji manzon Allah. ‘Yan fashi sun hauro ko barayi sun hauro a gidanka, suna so su raba ka da dukiyarka, ka yi faɗi tashi don dukiyarka, kai ma shahidi ne har aka kashe ka, in ji manzon Allah. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Kuma duk wanda aka kashe shi saboda kariyar iyalan shi, kada a tozarta iyali ne, kada a tozarta matan shi, yayi faɗa don kariyarsu, shi ma wannan shahidi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda ya inganta ma a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa a duk lokacin da ka ga lamari na shahada, ka kutsa, ka yi haƙuri, ka yi fatar samun mutuwa ta shahada a cikin rayuwarka. Wanda hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 324, hadisi na Abdullahi dan Abi Aufa, Allah ya kara musu yadda, yake cewa haƙiƙa manzon Allah ya ce fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al'adu, a cikin sashen Kwanukan da manzon Allah ya haɗu da makiya a cikinsu. In tazara hatta malati shamsu, annabi ya ɗan saurara ya jira har sai da rana ta karkata. Thumma qama fin nas, sa'annan annabi ya miƙe a cikin mutane yana mai khuɗuba. Faqala, ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kada ku yi fata, kada ku yi burin haɗuwa da makiya. A duk inda maki yake, na ɓoye ko na bayyane, kada ka taɓa yi fatar haɗuwa da shi a cikin rayuwarka. Wannan wasiya ce ta Annabi Muhammad. Ya ce, wasalullah al'afiya, ku roƙi Allah rangwame, ku roƙi Allah kariya. Fa'iza laqitumuhum, to idan kuka haɗu da su a fagen daga, fasbiru, ku yi haƙuri. Wa alamu annal jannata tahta zilalis suyuf, kuma ku san da cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwa ta takubba, inuwa ta masu suka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka ma za ka lura akwai hubbasa da sahabban Annabi Muhammad suka yi, manya-manyan malaman addinin Musulunci, wurin samun shahada, wurin mutuwa akan as-siratul mustaqim a cikin rayuwa. Wanda ka ɗauki ƙissa ta Abdullahi ɗan Amr ɗan Haram, mahaifin Jabir ɗan Abdullahi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda ga baki ɗaya. Wanda daga Jabir ɗan Abdullah shi yake ba da labari game da rayuwa ta shahadar da mahaifin shi yayi, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa, laqiyani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal, manzon Allah ya haɗu da ni sai ya ce, ya Jabir, ya kai Jabir, mali araka munkasira, me yasa na ganka ka samu kariyar zuciya? Me yasa na ganka cikin halin damuwa? Fa qultu, sai nace, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, istushhida abi, mahaifina ya mutu a fagen daga, ya samu shahada. Wata raka iyalan wadaina, kuma ya bar iyali da yawa da kuma bashi mai ɗimbin yawa, ban san ya za in biya shi ba. Qala, sai ce, afala ubashiruka bima laqiya Allah bihi abaka? E, baka so in maka albishir, in gaya maka abunda Allah ya nuna wa mahaifinka, Allah ya haɗu da mahaifinka da shi bayan an kashe shi a fagen daga akan as-siratul mustaqim? Qala, ya ce, bala ya Rasulullah, eh ya manzon Allah, ina so. Qala, sai ya ce, ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijab. Allah bai taɓa magana da wani mutum ba da ɗai sai face a bayan shamaki. Idan Allah zai gana da mutum, zai yi magana da shi, to akwai shamaki da Allah yake sanyawa tsakanin shi da shi da wannan mutumin da zai ganawa da shi, in ji manzon Allah. Wa ahya abaka, amma saboda darajar mahaifinka Allah ya rayar da shi. Fakallamahu kifaha, sai Allah ya magana da shi fuska da fuska, in ji Annabi Muhammad. Ya rayar da mahaifin Jabir a fuska da fuska, Abdullahi dan Amr dan Haram, Allah ya magana da shi. Faƙala, sai ya ce mishi, ya abdi, ya kai bawana, tamanna alayya udik, kai fata, kai burin samun wani abu a wurina sai in baka shi, in ji Allah. Ƙala, sai ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, tuhyini, ka rayar da ni, ka maida ni a gidan duniya, fa uqtalu fika thaniya, a sake kashe ni a cikin hanyarka a shudi na biyu, in sake mutuwa a wurin yaƙi, wurin taimakon addininka. Qala rabbi, sai Allah ya ce, innahu qad sabaqa minni annahum ilaiha la yurja'un. Lalle alƙawari ne wannan da ya riga ya auri na a wurin bayina cewa su ba za a mai da su ba. In dai har mutum ya riga da ya mutu, babu dawowa ga baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani da cewa munafukai a lokacin da suka ga Allah ya ba muminai haske, Allah ya ba muminai lada, su kuma suna cikin duhu na zuciya da kuma filin alkiyama, suna son su samu tsira. Waɗannan mujrimai sun waye gidan gari cikin gidan duniya, sabon Allah, laifi ga Allah, ta'adi ga dokokin Allah, babu taimakon bayan Allah, laifuka ake dare da rana kamar Allah baya ganin su. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqati lil ladina amanu.
يوم يقول المنافقين والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Na'am.
انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am. Me suke cewa?
ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Don haka
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa ranar da muminai maza da muminai munafukai maza da munafukai mata za su ga waɗannan da suka yi imani suna cikin hasken Allah, an ba su aminci, suna cikin nutsuwa, za su ce don Allah ku dakace mu, ku jira mu, ku ɗan muna wani abu cikin hasken da Allah ya baku. Sai su ce ku koma a can bayan ku za ku samu hasken. Suna magana ina? Zuwa gidan duniya, wanda za a sa wani shamaki tsakaninsu, babu dawowa. Da ka riga da ka mutu babu dawowa a gidan duniya gabaki ɗaya. Nan ake aikin alkhairi don a samu rabauta a gobe kiyama. Idan ka yi kuskure, ka shagalta, ka biye masan zuciya, ka biye marayuwa akan addinin Allah, akan bautar Allah, za ka yi kuka da kanka a gobe kiyama, kuma ba za a karɓa maka ba, ba za a cece ka ba. Allah ka shigar da mu. Don haka babu ko shakka, ‘yan uwa musulmi, yana da kyau mu yi ƙoƙari mu dinga fata a cikin zukatanmu, mu bi tarbiyya ta salafun salih, magabatan musulunci, akan neman Allah mutuwa akan shahada, wanda ya inganta a cikin hadisai da dama daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta su da mutuwar shahada a cikin addinin shi. Wanda zaka lura Umar ɗan Khattabi, Umar al-Faruq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, wanda ya kasance yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki shahada. Kana jullu du'a'i Umar Ibn al-Khattab, ya kasance mafi yawancin addu'a ta Umar ɗan Khattabi yana cewa Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik, ya Allah ka azurta ni da shahada a cikin hanyarka, a cikin addininka. Yana roƙon Allah wannan, waja'al mauti fi balad rasulika, kuma ka sanya mutuwata a cikin garin manzonka sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai da Allah ya tabbatar mishi wannan burin nashi, don Umar ya kasance ɗaya daga cikin shahidai a cikin sunnar Annabi Muhammad, a cikin al'ummar manzon Allah. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Wata rana Annabi Muhammad ya hau dutsen Uhudu, farajafal jabal, sai dutsen Uhudu ya girgiza. Sai Annabi Muhammad ya ce uthbut ya Uhud, ka kwantar da hankali, nutsi ya kai Uhudu, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidain. Ka san da cewa wanda ke saman ka Muhammadu ne, annabin Allah, da siddiqi shine Abubakar as-Siddiq, sa'an nan da shahidai guda biyu. Su waye da waye? Akwai Umar dan Khattabi, akwai Uthman dan Affan, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda. Kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani ya ambata a cikin Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 44, a inda yake bayanin wannan hadisin na roƙon da Umar ɗan Khattab yake ma Allah da ya azurta shi da mutuwar shahada, cewa wannan babu rudani a cikin wannan kasancewar Umar ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki mutuwar shahada kuma a cikin Madina, tare da cewa annal jihada innama yakunu bil khuruj ila al adu, shi jihadi yana kasancewa ne a fita fagen daga tare da makiya, a gwabza tare da su ga baki ɗaya.
Wa ujiba, kuma Allah ya karɓa mishi, bi anna shahadata qad tahsul bil Madina kama qutila Umar wa huwa fiha. Shahada tana tabbatuwa a cikin garin Madina kamar yadda aka kashe Umar yana cikin garin Madina yana jan sallah. Abu Lu'lu'atal Majusi ya zo wannan fa ya ɗarsa ma Umar, ya sanya, ya soka ma Umar wuka za ta haddaini mai baki biyu a cikin ƙirjin shi yana ba da sallah. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mushi yadda. So wannan babu ko shakka ya tabbatu, kamar yadda shi ma al-Imamun Nawawi ya ambata a cikin Al-Minhaj, sharhi na Sahihu Muslim, a mujallar na biyu na bakwai, shafi na 64, ya ce wannan babu ko shakka yana bayyana mana cewa ana so mu dinga roƙon Allah mutuwar shahada. Yana da kyau mu dinga sanya wannan a cikin roƙonmu, kuma mu sanya kyakkyawan niyya a cikin wannan, saboda in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ku bayyana abin da ke cikin zukatanku ko ku ɓoye shi dai fa Allah ya san da shi. Ya rage gare ku wurin aikatawa. Wanda ga Haritha ɗan Suraka, Allah ya ƙara mushi yadda, wanda Anas ɗan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mushi yadda, yake ruwaitowa, kamar yadda hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin na 2809, cewa usiba Haritha yawm Badar, an kashe Harisa a ranar da aka yi yaƙin Badar, yaƙin da Allah ya dubi waɗanda suka yaƙin gabaki ɗaya ya ce ku aikata duk abin da kuke so, duka an gafarta muku gabaki ɗaya. Wa huwa gulamun, Haritha yana matsayin saurayi matashi. Faja'at ummuhu ila nabi, sai mahaifiya ta Ummu Haritha ta zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqala, ta ce: ya Rasulullahi, ya manzon Allah, qad arafta manzilata Haritha minni, ka fa san matsayin da Harisa yake da a cikin zuciyata, ɗana ne, ina son shi. Fa in yakun fil janna, in dai har ya samu gidan aljanna, asbir, zan yi haƙuri, wa ahtasib, sai in yi fatar samun lada a wurin Allah, in jure ma wannan rashin wanda haƙiƙani ba rashi ba ne a cikin rayuwa, tunda har ya samu gidan aljanna. Wa in takun al-ukhra, in kuma har cikin wuta ya samu kanshi, wa in takun al-ukhra tara ma asna'u, wallahi zaka ga abin da zan aikatawa, zan yi kuka in yi birgima. Fa qala, sai ce: wai haki ahu bilti, kai canki, halakin rasu tunaninki ne. Awa jannatin wahida hiya? Shin an gaya miki cewa aljanna kwara ɗaya ce? Inna ha jinanun kathira. Yace wallahi aljannoni ne masu ɗimbin yawa, in ji manzon Allah, ba aljanna guda ba ce. Wa innahu fi jannatil firdausi, kuma lallai Haritha ɗan ɗanki ya samu aljanna firdausi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya samu wannan darajar, wanda ga Annabi Muhammad shi karan kanshi yana roƙon Allah mutuwar shahada, yana roƙon Allah shahada dan ya zamto abin koyi gare mu a cikin rayuwa, kamar yadda hadisin ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 36, wanda yana cikin Sharh Sahih Muslim, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa lamma kana annabi huwa asdaqun nasi ragaba fi ma inda Allah, yayin da ya zanto Annabi Muhammad ya fi kowa gasganta kwaɗayin abun da ke a wurin Allah na rahama da gidan aljanna, faqad kana yatamanna shahada takriman min Allah, ya kasance yana buri, yana fatan samun shahada saboda ya samu karimci a wurin Allah. Hadisi ya inganta daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce hakika manzon Allah ya ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, wadittu anni uqatilu fi sabilillahi fa uqtal, wallahi na yi fata, ina fatar in mutu a cikin hanyar Allah, in yi yaƙi a cikin hanyar Allah a kashe ni, thumma uhya, sa'an nan a saki raya ni, thumma uqtal, sa'an nan a saki kashe ni, thumma uqtal, sa'an nan a saki kashe ni, a saki raya ni, in ji Annabi Muhammad, saboda abin da ya gani na daraja da ke ga shahidai a wurin Allah, wanda al-Imam an-Nawawi ya ambata a cikin Al-Minhaj a mujallar na 10 shafi na 24, yake cewa innama tamanna dhalika lima yara min fadl shahada wa karamati shuhada ala Allah ta'ala. Annabi yayi fatan wannan ne saboda abun da ya gani na falalar shahada da falalar shahidai a wurin Allah maɗaukakin sarki, wanda ba sahabban Annabi Muhammad kaɗai ba, Ballantana manzon Allah, tabi'ai sun kasance suna burin samun mutuwar shahada a cikin rayuwarsu. Wanda al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, kamar yadda ya a cikin Ahwalul Qubur a shafi na 78 daga Sa'id dan Musayyib, Allah ya ji kanshi, yake cewa kana Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id dan Musayyib ya kasance ya kul yana cewa laitani uqtalu fi sabilillahi fa uhya, ina ya kai cuna, ina ma da a ce a kashe ni a cikin hanyar Allah akan as-siratul mustaqim, sai a saki raya ni, thumma uqtal, sa'an nan a kashe ni, fa uhya, a saki raya ni, sa'an nan a kashe ni. Yana mai gasganta mafalkin da yayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da kuma hadisin manzon Allah akan wannan. Annabi na roƙon Allah wannan, shi yasa tabi'ai suka bi sawun manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana mai tsawatarwa, yana mai tsoratarwa kada a dinga roƙon Allah mutuwar shahada alhali kuma ba a aiki na samun shahada a cikin rayuwa. Idan ka roƙi Allah mutuwar shahada, kana so ka mutu akan as-siratul mustaqim, ka yi aiki cikin rayuwarka har Allah ya gani shi, kamar yadda Allah yake cewa i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu.
اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله
Wa rasuluhu wa turadduna ila alimil
اعملوا على مك
I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku, manzon shi zai ga aikin ku, sa'an nan muminai za su ga aikin ku su ma, sa'an nan a maida ku zuwa ga masanin ɓoye da kuma abin da ke bayyane, dan ya saka muku da abun da ya zamto kuna aikatawa a gidan duniya. Don haka mu ji tsoron roƙon Allah shahada alhali mu ba mu aikin na mutanen kirkin na shahidan. Sheikhul Islam ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallar na 10 shafi na 620, muhaddiran min at-tamanni al-kadhib, yana mai tsoratarwa game da burin shahada amma na ƙarya, cewa al-fariqu bayna as-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, bambanci tsakanin as-siddiqin da kuma shahidai da bayan Allah na kirki, wa bainal mutashabbihina bihim, da kuma tsakanin waɗanda ke ƙoƙarin kwaikwayinsu a cikin rayuwa, waɗanda ke kwaikwayo ƙoƙarin zama akan as-siratul mustaqim, min al-mura'in, daga cikin masu aiki dan riya, wal musammi'in, da masu aiki dan jiyar da mutane ba dan Allah ba, wal mulabbisin, da waɗanda ke cakuɗa ƙarya da gaskiya ya zamto ba dan Allah ba, huwa sidqu wal kadhib, shine ƙarya da gaskiya. Ka gasganta a cikin roƙonka na Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya azurta ka da samun wannan a cikin rayuwarka. Wanda babu ko shakka akwai misalai masu ɗimbin yawa daga wurin sahabban Annabi Muhammad da mutanen kirki da suka mutu akan tafarkin Allah. Ya ishe ka a cikin wannan, al-Imam Zahabi yake kawowa a cikin Siyaru A'lamin Nubala a mujallar na 3 shafi na 412 cewa Bara'u dan Malik, Allah ya ƙara mushi yadda, min abtalil muslimina, yana daga cikin sadaukai jarumai na musulmai. Wa kana idza shadda alqital wa dagat rahaw, ya kasance idan yaki ya tsananta, gumurzu ya cinkuɗe tsakanin musulmai da kafurai, kana sahabatu yaqulun, sahabbai sun kasance suna ce ma wannan jarumin sadauki daga cikin jarumai na musulmai, ya Bara'u, ya kai Bara'u, aqsamna alayka billahi, muna masu haɗa ka da Allah, illa ma sadaqta, dan Allah ka gasganta a cikin wannan, kai gaskiya a cikin lamarinka. Me ai la yaqtahimu sufufal adu wahdahu, kaka je kai kadai ka shiga a cikin gumurzu da sahuna makiya kai kadai karin kanka, ka jira mu je tare ga baki da dukkaninmu muna tun samun gidan aljanna. Wa qad qatala yawmal yamama, gashi ya yaki wannan fa a ranar da aka yaƙin Yamama, wa gairaha, da wani wannan yaƙin, min al mawaqi'i qitalan azima, daga cikin yaƙoƙa yaƙi mai girma. Wa qad istushida radiyallahu anhu fi fatah Tustar, tabbas kuma ya samu shahada, Allah madaukakin sarki ya ƙara mushi yadda, a yaƙi na 20 da aka yi daga cikin yaƙuka na sunnar Annabi Muhammad.
Wanda al-Imam Zahabi yake cewa kana min alladhina idha ishtadda al-ba'su kanu fil maqdama, sun kasance daga cikin waɗanda idan yaƙi ya tsananta suna daga cikin 'yan gaba dai gaba dai wurin samun gidan aljanna. Allah ya ƙara mushi yadda. Wanda Sa'ad ɗan Abi Waqas, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3728 a cikin Fada'ilus Sahaba, anna Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu qala, Sa'ad dan Abi Waqas Allah ya ƙara mishi yadda ya ce, laqad ra'aytuni wa inni la thuluthul islam, ya ce wallahi ni na ganni ina matsayin 1/3 na addinin musulunci. Wanda Ibn Hajarin al-Asqalani yake cewa a cikin Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 78 akan wannan yake cewa wa kana Sa'ad, Sa'ad ya kasance min man baya a Rasulullah, daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah alal mauti, akan mutuwa, ya ba da rayuwa ta ci ga addinin musulunci ga baki ɗaya, a kashe shi kan musulunci. Wa kana la yatakhallaf an gazwatin, ya kasance bai boyuwa, bai kin zuwa kowane irin yaƙi daga cikin yaƙuƙukan manzon Allah ga baki ɗaya, zuwa yake yi. Ya kasance yana cewa uhibbul jihad hibban shadida, ni wallahi ina son jihadi so mai tsanani a cikin rayuwata. Wa atamanna shahada wa as'aluha Allah da'ima, ina mai burin mutuwar shahada, ina roƙon Allah dare da rana Allah ya azurta ni da mutuwar shahada a cikin addinin shi. Ba shi kaɗai ba, Ikrima bin Abi Jahal shi ma karan shi, kamar yadda Ibn Hisham ya ruwaito a cikin Asiratun Nabawiyya a mujallar na 2 shafi na 298 game da musulunta ta Ikrima. Lamma aslama Ikrima bin Abi Jahal, a lokacin da Ikrima dan Abi Jahal ya musulunta, yawmul fatihi, a ranar fatihi Makka, qala, yace wallahi la unfiqu ala Quraish, wallahi ni bazan ciyar ban Quraishawa dirhamin, ko da dirhami kwara ɗaya, dirhamin mimma asattu min mali fil jahiliya, daga cikin abin da na samu cikin dukiyata a lokacin jahiliya, illa anfaqtu mithlahu fi sabilillah, sai face na ciyar da kwatankwacin shi a cikin hanyar Allah. Zan ciyar da dukiya mai ɗimbin yawa a wurin taimakon addinin Allah da bayan Allah. Thumma qala, sa'an ne ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ud'u Allah, ka roƙan min Allah an ya gafira li kulla adawatin adaituka biha, ya gafarta min dukkanin wata adawa da nai da kai a lokacin da nake cikin kafirci, wa kulla masirin sayyartuhu ilaika, da dukkanin wani abke da na aika zuwa gare ka. Fastashhida yawmal Yarmouk, sai Allah ya azurta shi da shahada a lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk, wanda Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir ya ruwaito shi a mujallad na 7 shafi na 15. Wanda babu ko shakka haka malamai suka kasance. Wanda ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda gurgu ne daga cikin sahabban manzon Allah, wanda ya yi fata ya je wurin yaƙi, amma yana daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya musu uzuri a cikin wannan, wanda guragu ba sa daga cikin waɗanda jihadi ya zamto wajibi a kansu. Laisa alal a'ama harajun wala
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Allah ya ambata cewa yaƙi bai kasance wajibi ba akan makafi, bai kasance wajibi ba akan guragu, bai kasance wajibi ba akan marasa lafiya waɗanda ke da nakasa a jikukunansu. Amma wannan sahabin na Annabi Muhammad ya ce shi kan yana so ya je wurin jihadi a kashe shi a cikin tafarkin Allah don ya samu kanshi da gurguwar kafa a cikin gidan aljanna. ‘Ya'yan suka ce kalla, wannan ba zai yiwu ba, tana daga cikin waɗanda Allah ya maka uzuri. Ya ce in dai ba zai yiwu ba, ya kai su ƙara wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kaji ya Rasulullah, ina so in je wurin jihadi, amma ga abun da yara na ke faɗi fa. Ya ce haka ne, Allah ya ma uzuri, ba sai ka je wurin jihadi ba. Ya ce ya Rasulullah, ina son gurguwar kafan nan tawa ta samu takawa a cikin gidan aljanna. Sai Annabi Muhammad ya ce ku ƙyale shi, ku bar shi, babu komai, babu mamaki Allah ya azurta shi da mutuwar shahada a cikin addinin shi. Haka ko ya riki Fa akhadha sayfahu, ya ɗauki takobin shi da gurgo kafan nan tashi. Bayan sun je fagen daga, wa saffal muslimun, musulmai sun yi sahu, runduna ta Allah ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fawajaha alqibla, ya fuskanci alqibla, ya daga hannu ya roki Allah, ya ce Allahumma rzuqni shahada wa la taruddani ila ahli. Ya Allah, ka azurta ni da shahada, kakka mai da ni gida zuwa ga iyalina. Haka ya faru, aka shiga fagen daga, aka zai da shi cikin yaƙin nan. Haka ya dinga sara, a sare shi, a yanka, a yanke shi, har Allah ya azurta shi da mutuwar shahada a cikin addinin shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallahi na gan shi da wannan gurguwar kafar tashi yana takawa a gidan aljanna. Sadaqu ma'allahi, sun yi gaskiya tare da Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya gasganta su. Irin su ne Allah ya faɗi minal mu'minina rijalun.
Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir.
Na'am.
Wama baddalu tabdila.
Su ne Allah ya ambata cewa cikin muminai akwai wasu mazaje waɗanda sun gasganta ma Allah alƙawarin shi, sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu wurin taimakon addinin Allah. Su ma Allah ya gasganta su, Allah ya cika musu alƙawarinsu. Daga cikinsu akwai waɗanda sun biya buƙatarsu. Akwai irin waɗannan, shine Amr bin Jamuh, ya yi gaskiya kuma Allah ya gasganta shi. Da irin su Abdullahi ɗan Haram, mahaifin Jabir ɗan Abdullah. Ga sunan da yawa. Shi yasa al-Imam Shafi'i, Allah ya ji kanshi, yake ambatawa kamar yadda al-Imam al-Bayhaqi ya ambata a cikin Manaqib Shafi'i, mujallal na biyu, shafin 124, ya ce kana Shafi'i rahimahullah yahuddu 'ala al-jihad wa yaqul. Imam Shafi'i ya kasance yana kwadaitar da al'umma, mutane akan jihadi, yana mai cewa ma atyaba ta'am al-maut fi sabilillah. Me ya kai daɗin mutuwa a cikin hanyar Allah? Wallahi daɗi gare ta. Dan da ka mutu a gidan disco, gidan rawa, gidan caca, gidan shaye-shaye, da a ce ka mutu a masallaci kana karatun Alƙur'ani ko cikin sujuda ko kana wa'azi ko kana yaƙi wurin kariyar addinin Allah, ayyul fariqain ahabba ilaik? Wanne ka fi so a cikin rayuwarka? Ba wanda baya buƙata ya mutu a fagen daga. Wa kana yuraddidu qawla sha'ir, ya kasance yana mai maimaita faɗin wannan mawaƙin, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, Khubayb bin Adi, wanda muka ba da labarin shi, ɗaya daga cikin shahidai a cikin addinin Musulunci, cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara mishi yadda. A lokacin da za a kashe shi yake cewa walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayyi jambin kana fillahi masra'i. Ban damuwa in dai za a kashe ni a cikin addinin Allah, ba ruwana akan wannan gabaki ɗaya. In mutu a sake raya ni, in mutu a sake raya ni, in mutu a sake raya ni, dan in samu shiga a cikin wannan falalar ta shahidai a gobe kiyama. Ƴan uwa musulmi, su ne waɗannan da Allah ya ce wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
والصالحين. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Babu ko shakka mun ji kan shahidai bi idnillahi ta'ala. Haka za mu ɗauki waɗannan da Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu san abin da za mu fa'idantuwa da shi daga cikin rayuwarsu, don mu ma mu tabbata akan hanyarsu, don mu samu tsira gobe kiyama, mu samu ni'imar da Allah ya musu, don mu waye gari makwabtansu a cikin gidan aljanna firdausu, mu waye gari makwabtansu a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a lokacin da babu wata inuwa sai inuwar shiga baki ɗaya.
Za mu ji kan salihai insha Allahu ta'ala, mu ji su a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad da wasiyoyinsu karan kansu da ayyukan da suke yi, don mu samu aikatawa ko da ma iya kasancewa tare da su a gobe kiyama. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu da karatunmu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Da kai tambaya ne? Me ita?
Tambayar da aka yi jiya ta kan salatu tasbih.
Eh.
Tana so a ɗan ƙara mata bayanin da ake yin ta. Bayanin dai yadda ake yin ta.
Tambayar da aka yi game da salatu tasbih a jiya ba, bayanin shine kamar yadda Annabi Muhammad ya bayyana. Raka'a huɗu ce sallar gabaki ɗayanta. Raka'a huɗu ake yi, wanda idan ka zo a raka'a ta farko za ka karanta Fatiha. Bayan ka yi Fatiha sai ka karanta abin da ya sawwaka na Alƙur'ani, aya ɗaya, biyu ko sura ko me ya sawwaka cikin Alƙur'ani. Kana tsaye ɗin, bayan ka ƙara karatun sura za ka faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 15, ƙa'iman, kana tsaye, ƙablar ruku'i, gabanin ruku'i. Sun marka, sa'an nan ka yi ruku'i. Idan ka yi ruku'i za ka sake kawo wancan zikirin so 10 kana cikin ruku'i. Idan ka ɗago daga ruku'i, kafin ka je sujuda, kana tsaye, bayan ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu qa'ima mutma'inna, sai ka sake faɗin wannan zikirin so 10 na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai ka yi sujuda. A cikin sujudar za ka sake faɗin wancan zikirin so 10. Idan ka ɗago daga sujuda, wannan zaman da kake na tsakanin sujaddai da kake faɗin rabbi ghafirli wa hadini wa afini da sauransu, za ka sake faɗin wannan zikirin so 10. Sai ka koma cikin sujuda ta biyu, sai ka sake karanta wancan zikirin so 10. In ka ɗago daga sujuda ta biyu, kafin ka miƙe ka kawo raka'a ta biyu, kaga akwai jilsatul istiraha ba, zaman da ake yi wannan lokacin, sai ka sake karanta wannan zikirin so 10. Sai ka miƙe ka sake kawo Fatiha da sura, ka yi tsaye gabanin ka yi ruku'i, ka kawo shi so 15. Sa'an nan a cikin ruku'i so 10, idan ka ɗago so 10, a cikin sujuda so 10, idan ka ɗago so 10, sujuda ta biyu ita ma so 10. To a wannan halin yanzu idan ka so ka iya yin tahiya sai ka sallame shi. To amma gabanin kai tahiya za ka karanta wannan zikirin so 10 shi ma, sannan kai tahiya, kai salatul Ibrahimiyya da sauran addu'o'i, sai ka sallame shi. Sai ka sake tashi ka kawo rako'i guda biyu su ma, za ka yi su exactly yadda kai waɗannan rako'in guda biyu su ma. Allah ka sa mun fahimta. In kuma ka so kana iya haɗa rako'i guda huɗu a lokaci ɗaya ba tare da ka zauna ba, zaman tahiya guda za ka shine na ƙarshe kenan. Kafin ka yi zaman tahiyar, ka fara tahiyar, za ka karanta wannan zikirin so 10, ka yi tahiya, ka yi salatul Ibrahimiyya, ka yi addu'o'inka, sai ka sallame. Wannan shine siffar salatul tasbih, wanda idan ka yi ta duk zunubanka gabaki ɗaya Allah ya gafarta maka, ƙananu da manya, na ɓoye da bayyane, waɗanda kai da kuskure da ganganci, duka dai an yafe, in ji Annabi Muhammad.
Sai ƙarin bayani na gaba.
Na'am.
Wa'annan zikirin guda huɗu da ka faɗi, shi in mutum ya su ya ƙwara huɗu, ko kuma sai ya ƙwara huɗu za ka ce ƙwara, za ka ƙiran ya ƙwara huɗu? Don ka ɗan yi ƙarin.
Na'am, jayyid. Wannan tambaya ce mai muhimmanci sosai. A'a, zaka faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar jere matsayin ɗaya. Allah ka sa mun fahimta. Mun gane ba? Inda jere suka su ne ahabbul kalami ila Allah ta'ala, in ji Annabi Muhammad.
Sai da ƙarshen nan.
Na'am.
Ta yadda za a yi in ka raka'a biyu ka dawo kuma wasu raka'a biyu. Ita ma tashin za ka yi, ita ma sai ka yi.
Kafin kai tahiyyar sai ka kawo zikirin so 10 shi ma, sai ka saka shi so 10 shi ma. Allah ka sa mun fahimta. Allah ka gafarta muna, ya sa albarka cikin rayuwarmu. Allah ka saukar da ni'imarka a cikin wannan unguwar da mutanen ta gabaki ɗaya. Allah ka saka masu kula da wannan karatun da alkhairi. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Ya Allah ka biya bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, kuncin da yake damun mu Allah ka ɗauke mu daga cikin zukatanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya.
A cikin Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙauyuka na Sokoto. Allah ka ba mu aminci a cikin ƙauyuka na musulmai gabaki ɗaya. Bala'ukan da suke fama da mu na wannan fa na 'yan bindiga, Allah ka ɗauke mana su gabaki ɗaya. Ya Allah, ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka sa ikhlasi a cikin ayyukansu da namu gabaki ɗaya. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada a cikin addininka. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada a cikin addininka. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada a cikin addininka. Ya Allah, ka tayar da mu tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihin a ƙarƙashin inuwar a ƙashinka a lokacin da babu ta inuwa sai inuwarka, ya rabbal alamin. Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka ƙara mana ƙarfin imani. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a cikin wannan watan, ya rabbal alamin. Allah ka azurta mu da dacewa da ibada a cikin daren Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba. Allah, waɗanda ba su lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Allah ka taimaki malamanmu da shugabanninmu, ka ɗora su kan tafarki madaidaici, ya rabbal alamin. Allah ka sa albarka cikin masu kula da wannan masallacin gabaki ɗayan su, ya rabbal alamin. Allah ka saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.